Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce ta samu kira na gaggawa daga waɗannan mutum 17 'yan ƙasarsu ne da suka samu ikon shiga cikin ƙasar Ukraine suke fafata wato wannan takaddama faɗa tsakanin Ukraine da Rasha. Waɗannan mutane 17 da ke a ƙasar Afirka ta Kudu wato sun miƙa ƙorafi cewa an yaudare su ne wajen shigar da su wannan harka ta takaddama tsakanin ƙasar Ukraine da Rasha. An ce dukansu 'yan shekaru tsakanin 20 ne da zuwa 39, kuma suna ƙasar Ukraine, musamman yankin Donbass, wanda yaƙin ya taɓa sosai ƙwarai da gaske. An ce za a gudanar da bincike domin gano yadda aka yi suka samu shiga wannan harka, ko an ɗauke su ne da gangan ko kuma an yaudare su. Ba a tabbatar da wannan al'amari ba na a tsakanin biyu, yaudararsu aka yi ko kuma sun je ne domin samun kuɗin ɓatarwa. Wannan babban mataki ne da gwamnatin take shirin ƙoƙari a ɗauka ta ɓangaren wannan al'amari, ko ɓangaren Rasha ko kuma na Ukraine. Duk da cewa yankin Donbass yana cikin iko da tasiri na ɓangaren Rasha, amma kiraye-kirayen da suka yi suna yankin Donbass ne. To ba a tabbatar a ɓangaren Ukraine suke ba ko kuma ɓangaren Rasha ne. Amma lallai sun tabbatar suna gwabza wannan yaƙi. Aƙalla mutum 17 ne da suka kira akan a taimake su, kuma dukansu 'yan Afirka ta Kudu ne. Me wannan ke nufi ga Afirka ta Kudu da kuma al'ummar ƙasar? Wannan lamari yana nuna cewa akwai haɗari da ke tattare da wannan al'amari ƙwarai da gaske, yayin da matasa daga Afirka ko ta yaya suka yi suka shiga wannan yaƙe-yaƙe na ƙasashen waje ta hanyoyi marasa izini, ko kuma yaudara ne ta yin aiki na bogi ko kuma ta hanyar yanar gizo. Gwamnatin Afirka ta Kudu dai tana ƙarƙashin doka mai suna Regulation of Foreign Military Assistance Act ta wato shekara ta 1998, wadda ta haramta yin ayyukan soji da ƙasashen waje ba tare da izinin cikin gida ba, ciki har da ɗaukar ma'aikata zuwa rundunonin sojin waje. A matakin diflomasiyya da ɓangaren tsaro, lamarin da zai iya jefa wato ƙasar cikin matsala ko kuma ta yadda za a ɗauki matakan harkokin waje ko shigar da 'yan ƙasa cikin rikici ba tare da an shirya ba. Ga al'umma ta ƙasar, musamman matasa, wannan ya zama gargaɗi da ƙalubale cewa ta yin aiki na ƙetare da ake ɗaukan mutane ake alƙawarta musu maganan kuɗi ko ci gaba ko sauƙin rayuwa. Waɗannan wato al'amura ne masu muhimmanci wanda ya kamata a tantance. Yana iya zama haɗari domin jefa mutane a cikin yanayi mai tashin hankali ƙwarai da gaske. Abubuwa da ya kamata a ce an sani, ɓangaren gwamnatin Afirka ta Kudu dai za ta yi bincike, kuma hakan yana da muhimmanci ga yadda za a gano hanyoyin ɗaukar waɗannan mutane, ƙungiyoyin da ke da hannu da kuma yadda za a hana irin waɗannan al'amura faruwa. Dole ne hukumomi ya zamana cewa sun yi bincike ƙwarai da gaske game da tallace-tallace da ake yi wa matasa, musamman ta hanyar yanar gizo ko kafafen sada zumunta, waɗanda ke tayar da hankula ƙwarai da gaske, wanda kuma za a karya musu alƙawuran da aka ɗauka, yayin da wasu ake yaudararsu da zummar za a sama musu aiki, daga ƙarshe sai a karkata su zuwa wani waje. Al'umma da iyaye suna da rawar gani wanda za su taka wajen wayar da kan matasa game da haɗarin shiga harkokin irin wannan al'amura na ƙetare. Amma mafiya yawa wasu kai tsaye ba a faɗa musu cewa wato takaddama za su je kai tsaye ko kuma filin daga za su je kai tsaye. A lokaci guda, wannan lamari yana da buƙatar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka wato da kuma ƙasashen da rikicin ya shafa wajen ganin an dawo da mutanen gida lafiya ba tare da samun wata matsala ba. Tasiri ga rikicin Rasha da Ukraine. Wannan lamari yana ƙara haske akan yadda takaddamar Ukraine da Rasha ke ƙara jan hankula akan 'yan ƙasa da kuma ƙasashen waje, musamman ma ta hanyar amfani da matsalolin tattalin arziki kamar yadda wasu ƙasashe suke fama da shi, sai a yi babban tayi ga matasa masu wato burin samun rayuwa mai 'yanci da kuma walwala da kuma samun aikin yi, sai a yi amfani da su ya zamana cewa an sa su a cikin irin wannan al'amari. Ko da yake adadi ba adadi masu yawa ba ne idan aka kwatanta da yawan dakaru irin na waɗannan ƙungiyoyi da suke da tasiri wajen yaɗa saƙonni ko tallata ayyuka na soji ko kuma neman ƙarin masu shiga. Za a iya cewa wannan yana ƙara rikitar da al'amura, wato musamman wajen nazari da ɓangaren daidaito na halin da ake ciki da kuma bin dokan duniya game da soji ta hanyar yaya za a yi a shigar da mutane. Wanda ke da alaƙa da dokoki wato na yaƙi Da kuma na ƙasa da ƙasa. Shawarwari ga matasa al'ummar Afirka ta Kudu da kuma ɓangaren Afirka. Kada ya zama na cewa mutum ya amince da tayin aiki na waje wanda ya cika ba tare da bin diddigi ko bibiya ko kuma sahalewar gwamnati ba. Kuɗi mai yawa ko sauƙi na rayuwa ba tare da bincike ba. Dukiya dai tana ƙarewa a kullum, amma rai guda ne, idan har ya tafi babu dawowa. A kula, a yi bincike ga ƙungiyoyin ma'aikata ta yanar gizo, kafofin sada zumunta suna iya zama hanyar yaudarar mutane da kuma shiga wasu ayyuka masu haɗari wanda mutum zai yi nadama, wani sai ya ji ma dama ba a haife sa ba. Iyaye, makarantu da sauran masu ruwa da tsaki su wayar da kan al'umma da kuma kan matasa game da irin waɗannan al'amura da bayanai marasa tasiri ko marasa inganci da yake jefa mutane a cikin haɗari. Rashin cikakken bayani da kuma alƙawuran ƙarya da kuma bayanai marasa tushe, marasa inganci suke yaudarar mutane su jefa su a cikin haɗari. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amura, mutane 17 da suka maƙale a Ukraine? Wani fata za ku musu, kuma wani fata za ku yi wa shugabanninmu na Afirka waɗanda matsin tattalin arziki ke sa mafiya yawan matasa a yaudare su a tura su zuwa wannan waje? Ƙalubale ga matasa, ya kamata a ce a mai da hankali, ba kowane tayi ba ne zai zama tayin kirki, ba kuma kowane abu ba ne da aka gani a yanar gizo za a amince da shi. A tuntuɓi gwamnati. Wani fata za ku ma waɗannan mutane? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.